أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Sheikh, muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu dai. Masha Allah.
Sheikh, satin da ya wuce wani waƙi'a mai taɓa zuciya ya faru da kai na rashin mahaifiya. Ko Sheikh zai iya bayyana mana yadda ya ji da wannan rashi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bayan haka ina yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, alhamdulillah, shi dai wannan waƙiya da ta faru na rashin mahaifiya a mazauninmu na musulmai, wanda alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta sami musulmi, ba abin da zai ce sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cikin sunnarsa, lokacin da ɗansa Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam alaihi salam ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce idanmu yana hawaye, zuciyarmu kuma tana cikin damuwa, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai gamsar da Ubangijinmu, saboda Allah shi ya ba mu ita, sannan kuma shi ya karɓe ta. Sannan kuma in an duba dama shi mutuwa sunna ce ta rayuwa, yadda Alƙur'ani ya faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut, ko?
Na'am.
Kowane mai rai wata rana zai ɗanɗani mutuwa.
Na'am.
Wannan tafiya ce, sunna ce ta rayuwa, wanda kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wahdahu Allah, shi kadai ne wanda baya mutuwa, tabaraka wa ta'ala. Amma dukka wanda aka san mai girma ne, mai daraja ne, tun daga kan annabawa dukkansu suna yin wafati, kamar yanda malamanmu suna karanta mana a farkon littafin da ake karanta mana a zaure ko a tabaraka zil ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqa'i wa sawwa al mauta bayna al khalqi turran fa kulluhum raha'inu lil fana'i wa dunyana wa in milna ilayha fa tala biha al mata'u ila inqita'i wa qadinuha sari'u zani anha wa in kana al haris ala sawa'i. To wannan sunna ce ta rayuwa, ba abin da za mu ce sai mu ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala mun gode, kamar yadda malamanmu na sufaye suke faɗa, alhamdulillahi alladhi la yuhmadu ala makruhin siwa. Godiya ta tabbata ubangijin da ba a gode wa wani akan abin ƙi sai shi kaɗai. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanda muka ji dai mun ji raɗaɗi da zafi irin yadda kowa yake ji na rashin masoyi, musamman masoyin ma irin mahaifiya. Amma dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masha Allah.
Na'am.
Ko Sheikh zai iya ba mu kaɗan daga cikin tarihin rayuwarta da kuma gwagwarmayarta a rayuwa?
Ita mahaifiyar tamu?
Ita sai iya, na'am.
To, ita mahaifiyarmu daga farko dai sunanta suna ne na sunanta Zulaihatu. Ana wato mata laƙabi ne, shi mahaifinta Maulana Shehu Muhammadu Amin, sunan mahaifiyansa shi aka sa mata. Sannan ita an haife ta ne a nan garin Bauchi, wanda mahaifinta ba ɓoyayye ba ne a Bauchi da ma Najeriya gaba ɗaya, musamman ga 'yan uwa Muhammadawa 'yan ɗariƙa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
So,
Mahaifinta shine Shehu Muhammadu Amin radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wanda shine ya haife ta a nan garin Bauchi.
na'am.
Tashi a gabansa ta yi karatu, a gabansa ta yi wato ta sauke Alƙur'ani, ta haddace shi, ta yi komai na ilimi. Sannan har ta zo ta yi aure a nan Bauchi. Alhamdulillahi, bayan ta yi aure da mahaifinmu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ta da 'ya'ya mu kenan. Alhamdulillah. So wannan shine kaɗan daga cikin tarihinta da kuma wato abin da ya shafi gwagwarmayanta na rayuwa, karatu. Kuma alhamdulillah dama ta taso a gida ne na karatu, gida na ilimi, wanda yake ya zama na bayan ta yi ilimin kuma ta ilmantar, ta karanta kuma ta karantar. Alhamdulillah, Har ya zama na lokacin tun daga zamanta a nan ta tashi ta koma anguwan da ta koma duka a nan cikin garin Bauchi, da ɗalibanta na ilimi da irin gwagwarmayar da ta yi insha Allah duka. Allah.
To Sheikh, wani irin ɗabi'u ne ka tasirantu da su daga cikin rayuwar mahaifiyar tamu, waɗanda ko da a wajen wasu kaga irin waɗannan ɗabi'un yakan tuna maka da ita?
So ka san shi irin wannan mutum tambaya ce wannan mai kyau, amma mutum baya yaban kansa. Ita mahaifiya ce. So duk wani abin da misali zan faɗa, duk da alkhairi ba ɓoye shi ake yi ba, amma duk wani abin da zan faɗa wani sai ga kamar misali ina yaban ku kaina, amma dai alhamdulillah na so a ce da misali interview ku kun yi ne da wasu da wanda suka rayu da ita, waɗanda ba mu ‘'ya'yanta ba, ƙilan an ji bayanin daga bakin su zai fi abin. Amma ni yanzu misali akwai abubuwan da zan ji ina jin nauyi ƙila in faɗe shi, amma dai a babin at-tahaddusu bi ni'matillahi, wato akwai ɗabi'u da na tasirantu da shi. Na san mace ce wacce take da son zumunci da son nata. Mu gaskiya muna da yawa, family ne babba wanda muke da family. To ban waɗansu abubuwan tun muna gani in an zo ana yi muna ganin kamar ana takurawa ko kaza, za ta ce mana ku duba haƙƙin zumunci, ku yi kaza, ku yi kaza da sauransu. Sannan tana da son nata, tana da son nata. In an ce wannan ɗan uwanta ne tana son shi ƙwarai da gaske, a nesa yake ko a kusa da ita yake. Akwai riƙe zumunci, ta riƙe zumunci don kusan duk waɗanda suka zo ɗin nan ƴan uwanta yanzu, mu ƴaƴanta in sun tara mu za su yi mana nasiha, za su abin da suke fara gaya mana na farko, mahaifiyarku tana riƙe zumunci, ku riƙe zumunci. Abu na biyu, wato na jima ban ga wato a rayuwata ba dan tana mahaifiyata wacce take kula da ibada, ibada irinta. Akwai kullum cikin hidimarta za ka ganta da alƙur'ani, za ka ganta da carbinta, ana salati, wazifa, sallah, zikiri. Wannan shine da abinta, shine al'adanta, ko kuma tana karantarwa, ko kuma tana wajen sada zumunta da yan uwanta. To waɗannan abubuwa na rayuwanta ya yi mana tasiri ƙwarai da gaske, mun tasirantu da shi, wanda ga waɗanda suka zo hatta wajen ranar buso za a ji mutane da dama suna faɗa da irin yanayinta da yanayin zamantakewanta. So waɗansu abubuwan dai ba za a yi mubalaga ba.
Masha Allah.
So amma dai ƙwarai da gaske Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mata. Barkan manzo Allah.
Amin. To yaya alakarta da ƴan uwa da abokan arziki?
Shine wannan zumunci, zumunci. Ka san dama yawanci yanzu ba za ka iya zuwa misali, ni dai ban san za a ce ga wani mutum ƙwaya ɗaya, wannan mutumin za a ce wai shine abokin faɗanta, ko wannan ita ce abokiyar faɗanta, ba ta yi. Ba wani mutum wanda a ce ko tsakaninsu akwai tsama ko mutum ɗaya ba za ka iya nuna ba.
Masha Allah.
A dubban mutane da Allah ya mata arziki ba za ka iya nuna mutum ɗaya ka ce gashi tana da saɓani da wane ko tana faɗa da wane. Ba ta da wannan. Ba ta da wannan.
Na'am. Sheikh, dubban jama'a sun halarci jana'izar nata, wanda har izuwa yanzu jama'a suna ta dafifin zuwa ta'aziyya daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Ya kake kallon haka?
To wannan ba abin da zamu ce sai mu gode wa Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wanda zaka samu ba abin da zamu ce sai godiya wa Allah. Babu shakka dubban jama'a sun halarta tun daga lokacin jana'izan, yan ga yanda aka halatta da kuma kwana ɗaya, kwana biyu, haka ran uku ran da aka yi addu'a uku da yau da aka yi addu'an bakwai, yanda jama'a suka halatta abun wato har yana ba mu mamaki, har yana ba mu mamaki irin jama'ar da muka gani masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da wanda ma ba ma zato, wanda ma ba ma zaton fa za su zo jana'izan, duk mun ga sun zo, abun mamaki.
Masha Allah.
Wallahi tallahi. Wannan abu ya ba mu mamaki, kuma babu abin da za mu ce sai mu ce muna yi mata fatan samun rahamar Allah. Kuma wannan in yana gwada wani abu to yana gwada shaidan da bayin Allah suka yi mata, domin mu ne shuhada'ullahi alal ardi, shaidun Allah a bayan ƙasa. To waɗannan bayan Allah da suka yi mata wannan kyakkyawan shaida suka zo yanda suke ta dafifin zuwa, Allah ya saka musu da alkhairi, yanda aka zo daga garuruwa daban-daban, muna burin Allah mai da kowa da kowa lafiya, albarka annabi.
Sheikh, tun bayan rasuwar mahaifiyar tamu, ɗumbin masoya suna ta jimami musamman a social media. Wasu ma ba 'yan ɗariƙa ba ne, amma an samu wasu kaɗan da suke ta zage-zage. Yaya ka ji a ranka?
To, Alhamdulillah, kaga tambayan ka kai kanka ka faɗa, ɗimbin masoya suna ta jimami a social media, wanda alhamdulillah zan iya ce maka kusan a satin daga ran da ta rasu ɗin nan zuwa kwana 3 har zuwa yau, kai ka iya cewa social media na arewa da wanda da yake magana da Hausa, kusan labarin rasuwanta yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi trending a wannan satin. So kuma alhamdulillah daga ciki za ka ga kusan, me zan ce maka, kusan kashi 95 ko 97 haka, kusan alhamdulillah duka masoya ne masu faɗan alkhairi ne da addu'o'in alkhairi. To sannan kuma babu shakka akwai, ni ban ga zagin da ake faɗa na, amma wasu na ga wasu daga cikin wanda ake cewa kamar malamai ne daga kaman garin Kano ko wani, na ga wani mutum dai sun yi ta'aliki haka. So dama shi mutum ai ba za ka rasa shi, duk wani mutum duk girmansa, ai in waɗannan sun yabe shi to dole waɗannan kuma za su, wasu za ka samu su taɓa shi. Zan baka misali da abu, zan tambaye ka kai haƙuri a nan ta ɗan in ba da amsa da tsayi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahaliccinmu ko? Wanda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so shine a bauta masa ba tare da an yi masa shirka ba. Amma a yau ɗin nan a cikin garin Bauchi akwai masu cewa Allah yana da ɗa ko babu?
Yes, akwai.
Akwai masu ce masa ya Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi ko babu? Allah uku, Trinity.
Akwai.
Ka gani? To wani mawaƙi yana cewa wallahi ko tallahi law sahabal insanu Jibrila la budda lin nasi min qilin wa min qalin. Da mutum zai zamanto mala'ika Jibrilu ne abokinka, to dole ka samu wannan ya ce kaza a kanka, wannan ya faɗi sharri a kanka, wannan ya faɗi alkhairi. Qad qila fillahi aqwalun mu'addadatun, an faɗa wa Allah maganganu mabambanta. To fa kaifa fina idza ma qila ma qila, to yaya mu kuma? Kaga wannan janibin Allah kenan. Sayyiduna Rasulullahi a cikin Alqur'ani, wanda shine afdalul khalqi alal itlaqi, mafificin halitta gaba ɗaya, Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam
Qur'ani ya kaitar mana kafirai me suka gaya masa a zamanin sa: sahirun, majnun, kazzab, wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Annaba ake gaya wa haka.
Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta? Sahabban manzon Allah a yau akwai masu zagin su ko babu?
Akwai.
Akwai. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ana zagin sa ko ba zagin sa a yau?
Ana zagin.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ana zagin sa ko ba zagin sa? Iyayen manzon Allah ana zagin su, ana kafirta su ko ba kafirta su?
Akwai masu.
Akwai masu cewa annabi bai da albarka ko babu? Akwai masu cewa ba sa son taimakon sa ko babu?
Akwai.
To yau sai zamana mahaifiyata ta rasu, sai zamana a ce duk ba yi ittifaki gaba ɗaya duniya ta haɗu akan Allah Tabaraka wa ta'ala na ayyabe shi ba, a bauta masa shi kaɗai, ba ittifaki cikin ƙadarin annabi ba, cikin sahabban annabi, cikin auliyawu da sauran salihan bayi, a ce ita kuma an yi haka akan ta, kaga ai ba zai yiwu a mazaunin ta na ɗaya daga cikin bayin Allah, ba zai yiwu akan ta ba. Sai yasa a nan kullum nake gaya wanda ya zo yana nuna mun, nace masa ana gaya mun cewa ai an samu wasu ƴan izala suna ta sun yi ko zage-zage ne ko makamanci haka, wasu daga cikinsu. Na ce masa hankalin sai ga ce a wannan ai ba abin tashin hankali ba ne kai ko, ai abin ka gode wa Allah ne, abin ka gode wa Allah ne. Waɗansu mutane ne wanda yau mutum ne ya zo ya ce maka shi a rayuwansa annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abin da zai taimake shi da shi, bai buƙatar taimakon annabi.
Subhanallah.
Kai kuma mahaifiyar nan namu tana son taimakon manzon Allah, haka ne? Ka ji ɗaya? Abu na biyu, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gurinmu da gurin ita mahaifiyarmu, mu masu neman albarkan iyayen manzon Allah ne. Yau burinmu da za a ce mahaifiyarmu Allah ya mata gata ta zamanto mai sharan gidan Sayyidatuna Amina, to buri ya cika. Mai sharan gidan Sayyiduna Abdullahi mahaifin manzon Allah. To sai ya zamana wanda ya kai iyayen annabi wuta, sai kai ya zo ya kai iyayenka aljanna. In kana da hankali bakin ciki za ka yi ko murna? Ai mu yanzu buri ɗaya ne abin da muke faɗa, ana ji na ko?
Na'am.
Mahaifiyanmu duk masu gafir ba zan ji daɗi ba ni a raina, ni dai ina faɗan wannan, kuma duk ƴan uwana na saka suke da ma dukkan ƴan ɗariƙa.
Ƙarshen cutuwa ne in kana son ka cutar da ni, a ce yau maƙiya manzo Allah gaba ɗayansu sun yi ittifaƙi akan cewa mahaifiyata ai baiwar Allah ce, suna mata addu'an Allah ya sa ta aljanna. To zan fara kokwanto a raina wani irin rasuwa ta yi, zan ce ba ta haɗu da Allah lafiya ba. In dai maƙiya annabi na wahabiyya za su yi ittifaƙi wajen yi mata addu'a, zan ce a raina ina jin wani ɗarɗar a raina, ban yadda ba. Amma in ina son in tabbatar insha Allah ina kyautata mata zaton ta tafi akan daidai, to in ga sun kai ta gurin yanda suka kai iyayen annabi. Ka gane?
Na'am.
Yawwa, sun ce iyayen annabi sun tura su wani guri wuta ko? To ita ma su kai ta can, su haɗa ta da iyayen annabi. Ka fahimta?
Na'am.
Su kai ta gurin da suka kai Shehu Tijjani, su kai ta gurin da suka kai Shehu Ibrahim, su kai ta gurin da suka kai sauran bayin Allah, to nan ne hankalin mu zai kwanta. Amma maƙiyin annabi dai maka addu'a ya ce maka gaba ɗayan su su yi ittifaqi, a'a, wannan kuma ya an samu illa. To da haka mu abin da muke faɗa, wannan yaƙini ya ƙara mana na cewa alhamdulillah kujerar da take kai gado ne na me, na iyayen annabi Muhammadu a mazauninta na masoyiyansu wanda take burin Allah ya tashe su da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ya zama na makiya sun kai iyayen annabi wani guri, ita ma sai suka kai ta. Kaga alhamdulillah sun kai Shehu Tijjani wani guri sai suka yi, amma ka kai iyayen annabi wani guri, ka kai Shehu Tijjani wani guri, ka kai Shehu Ibrahim wani guri, ka kai sauran bayan Allah wani guri, sai ka zo ka kai mahaifiyata wani guri, ai ka raba su kenan.
Confirm.
Ko ba haka ba? Kai musu kuɗin gora suna tare yanda iyayen annabi suke nan take.
Haka ne. Wato hakan shi yake ƙara wa Sheikh wato samun nutsuwa kenan?
A sosai sosai, ai wannan shine yaqini. In dai suka ware, to an samu problem. Kuma mu ai ba ma son mu rabu da iyayen annabi. Allah ya tashe mu a duk yanda iyayen manzo Allah suke.
Amin ya Rabbi.
Allah ya tashe mu da iyayen manzo Allah, Allah ya tashe mu da Shehu Tijjani, Allah ya tashe mu da Shehu Ibrahim. Kuma sannan abu na ƙarshe, ta rasu da babban burinta guda ɗaya.
Masha Allah.
Tana neman taimakon annabi a nan duniya, a lahira ma tana neman taimakon sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Yawa, ta rasu da burin taimakon annabi. Dama ita ba ta jin duk wani abu da Allah ya mata, ba ta ɗauka wannan abin ta same shi ba sai ta kan taimakon manzon Allah. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallam, ita tana son taimakon annabi a duniya, tana son taimakon sa a lahira. So kaga hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
To Sheikh, amma kuma ta wani fuskar su ma masu waɗannan zage-zagen sun ce kana taɓa musu malamansu.
Malaman su kamar ya ina taɓa musu malamai a yaya? Abu dai da ba sa so ƙwaya ɗaya, wato ka fahimta abin da yake akwai. Kafin na baka amsan wannan magana, ya kamata in yi wata dajiya.
Na'am.
Maganan da ake maganan wahabiya ba dukkan su ba ne. Abin da zai baka mamaki, suka taru suka zamo ɗaya a wannan rasuwan, na ga abin mamaki wanda sai da na kasa su kashi uku. Ai da yawan mutane sun halarci janaza, amma da yawa wanda na gansu wahabiyawan ne, in izalan ne, amma su kaga ba su da aƙidan wannan kafirtawa.
Yes.
Sun zo sallah, da yawansu ba za su irgu ba, wasu har makabarta an tafi da su. Kaji ɗaya?
Masha Allah.
Abu na biyu, wasu daga cikin malaman izalan da yawa fa, da yawa ba kaɗan ba, sun kira sun yi ta'aziyya tun a ranar rasuwa. Zan ba da misali da wasu malamai biyu ko uku waɗanda suka kira suka yi ta'aziyya. Kaga na farko, Profesa Isa Ali Pantami, ran da aka yi rasuwa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kira, ya yi kuma ta'aziyya, ya kuma yi addu'a.
Amin.
Kaga ɗaya?
Na'am.
Mutum na biyu, akwai alƙali Abubakar Zaria. Shi har sau biyu ma ya kira ni, ran da aka yi rasuwan ya kira, washe gari ya ƙara kira, ya yi ta'aziyya.
Masha Allah.
Ka ji nawa? Biyu?
Biyu.
Akwai Malam Musa Yusuf Asadus Sunna Kaduna, ya kira ya yi ta'aziyya.
Uku.
Ka ji uku? To ɗungurungun bar da wasu profesoci da suka kira ni. Ɗungurungun Izala tana da kashi biyu ai ko? Akwai Izala 1, akwai Izala 2, Jos da Kaduna ko? A nan bakin kura mu muna tare da Izalan Jos ne.
Jos.
Ga masallacinsu. A salloli kusan uku ko huɗu duka bayan sun yi sallah sai sun yi announcing. Mun yi rashin wance wance, mahaifiyar wani ta rasu, muna mata addu'a Allah ya gafarta mata, a masallacin Izala.
Masha Allah.
Ɗungurungum da malamansu da limamansu da kowa suka tattaro suka zo suka yi gaisuwa. A hotuna da ake sakewa za ka yi ta ganin ga 'yan salafiyan ga 'yan waye ɗin sun zo sun yi gaishe-gaishe da sauransu. To sai yasa Ko a can ɗin misali da ake cewa wasu suna zage-zage, kar a ɗauka dukan izala ne. A masu hankalin cikinsu, ka gane? Masu hankalin cikinsu su sun abin nan sun yi gaisuwa kuma muna musu godiya da haka. So amma wanda ba su yi ba su kuma dama ya za ka yi da su? Duk wanda bai yi ba misali za ka samu masu kai iyayen annabi wuta ne, to kuma ya za ka yi da su? Mu hakan da suka yi mana shine daidai, su ajiye ta gurin da suka ajiye iyayen manzo Allah. Ka fahimta? Sannan tambayanka cewa masu cewa ai su ma ana taba musu malamai, aka taba malaman su aka ce ni. Eh, me nake shi nake tambayanka, aka ce ni. Misali abu dai ɗaya ne su abin da ba sa so. Na kasa mutane kashi biyu, za ga wasu ma suna faɗa, dan na gani suna faɗa wannan to Allah ya sa ya zama masa izina shi ma ya daina ya daina. Ku ba ku da hankali, matsalan ku salafiya wani sa'in wawaye ne ku. In kuna magana yanda ka san yanda annabi ya sifanta ku sifa wal halayi. Karatu ne ƙaryarka dai ka ce na san misali ba su ce bai wuce su ce Jafar da Albani ba. To zan ba da misali a nan. Na farko Jafar Mahmud Adam, da Allah da Annabi akwai kasussukansa da yake sukan ƴan ɗariƙa da Shehu Tijjani ko babu? Akwai ko babu?
Akwai, akwai.
Sun masa wa'azi? Shi ba sukan mu yayi ba? Albani musamman shi, dan muna wannan interview ya zo ba shiri ne da na tattana bidiyon sa da an daddauna. Ba bidiyon da ya zagi malaman mu, ya zagi ɗariƙa, ya kafirta mu, ya zagi su Shehu Dahiru Usman Bauchi, yayi wasu Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim kasafi, su Shehu Ibrahim da kasafin zina, duka Albani bai yi wannan ba.
Aliyazu billah.
To shi ne ba zagi yayi ba? Ba haka ba ne? To wannan bayan wannan, in wannan kaga interview muke yi, in ta kama in Allah yadda daga baya ina ganin zan yi karatu akai, zan danna wa mutane. Abu na gaba na gaba a wannan gaban shine abin da ba kwa so shine da yake yi. Ni dai ƙaryanka duk salafiyancinka, in na ɗauko malaminka na danna shi a karance ka ce ban ƙure shi ba, babu. In ka ji na ce malaminka ya faɗa abu ba daidai ba, na tabbatar ya faɗa ba daidai ba ne. Kamar yanzu zan ba da misali, na yi Jafar a ma'aunin ilimi halka 10. Jafar ɗin nan sai na ɗauko shi na danna bidiyonsa, in ɗauko littafi in biya karatu in ce ga yanda ya ba daidai ba, to wannan me zagi a ciki? Balballantana a cikin karatu na, duk da na san wani lokaci harshe na yana yin kaushi, amma a cikin karatu na na sha faɗa abu ɗaya suke faɗa, wane ya mutu ya yi shahada, na kan ce a ƙarya ne. Ku dai ku nema masa gafaran Allah, amma ku ce yana aljanna ko ya shahada, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ku nema masa gafaran Allah. Ku matsalan su shine in sun tashi suna da lasisin rabon wuta wanda suka ga dama. Ka fahimci wannan? Za su iya ba wa kowa lasisin wuta, sannan kuma su hana su ƙwace wa kowa lasisin aljanna, amma in malaman su ne sai su ba su tikitin aljanna. So anan problem din yake. Abinda muke faɗa, wanda Allah ya tabbatar da shi dan aljanna ne tabbatar. Wanda Allah tabaraka ta'ala bai tabbatar ba, ka yi mai fata, ka yi mai buri. Kullum abin da muke faɗa kenan, su tsaya da Jafar da Albani haka, ku yi musu buri, amma tabbatarwa suna aljanna wannan kuma sai Allah sai manzo Allah. Haka ne kamar yadda mu ma muke wa namu mamata. Da haka abin da muke faɗa kenan, a masu cewa ana taɓa musu Jafar ana da wannan kan, in dai karatu da sunan ayi wa Jafar raddi ne ya faɗa abin da ba daidai ba, na ba za a fasa ba. Za a yi gobe, za a yi jibi, za a yi gata, za a ci gaba da yi, wannan ba abin da zai canza ciki. Ba abin da zai canza. Sannan kuma shi ne kawai shi kenan, dan ya zama na kai ka ce idan ya zama na misali dan mahaifiyata ta rasu kun zage ta shikenan, sai na ga barnan Jafar sai na yi shiru. Ba bautan Allah nake wa kenan, mahaifiyata nake wa ibadan kenan. Allah nake. Dan kuma ka zo misali ka yi wani abu, mahaifiyata ka zage ta, da ka zage ta sai a rubuta zagin a cikin littafin ta ko a littafin ka?
A sahifarsa.
A sahifar ka yaro ta ga gani me matsala ta? Account ɗinka ne na zunubin ka ya cika, ba nawa ba, wannan kai ta shafa. Da haka raddi dai da ake yi na ilimi da yanda ake karanta abubuwa da kusakurai da suke ciki, wannan za a ci gaba, ba abin da zai canza a ciki insha Allah.
Muna godiya Sheikh. Daga ƙarshe, menene fatanka ga waɗanda suke zuwa, suka zo suka yi ziyara da waɗanda suke zuwa, kuma menene fatanka ga sauran al'umma?
Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mun ga soyayya ƙwarai ƙwarai da gaske. Mun ga soyayya daga wajen masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga soyayya sosai sosai, mun ga kulawa, mun ga mutuntawa garuruwa daban-daban. A nan nake so zan miƙa saƙo zuwa ɓangarori da ɓangarori zuwa ga zawiyoyin Tijjaniya na Najeriya. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk manyan zawayan nan da ka sani, zawiyoyi yanda suka dinga turo da fida'i da addu'o'i Dan maki kada ya ɗauka muna buƙata addu'a, ba mu buƙata addu'an kowa amma baka yi ba. Iya addu'an masoya manzo Allah ma ya ishe ta. Zawiyoyi in ka ji miliyoyin hailala da aka dinga yi da addu'o'i da salatai da sauƙoƙin Alƙur'ani. Ba wani tun da aka ina tsammanin, to ban sani ba dai, kar su ce na taba su, bari mu magana, amma dai kan na je musu da nisa, amma ba ma buƙatan addu'an kuwa. Zawuyoyi Allah ya saka musu da alkhairi, shehunan mu da khalifofi Allah ya saka musu da alkhairi, musamman waɗanda suka yi mota mota. Ɗazu ma kun ga a wajen addu'a kun ga waɗanda suka taso daga Taraba, daga Zinjiya waɗannan. Sannan daga ciki akwai ƴan uwa waɗanda kwana 3 da suka shige su sun zo ma suna hanyar komawa suka yi accident.
Subhanallah.
So akwai mutum biyu da suka ɗan samu rauni a cikin su. Muna addu'an Allah tabaraka ta'ala ya ba su lafiya, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tashi kafaɗin su. Sannan kuma ina son zan yi amfani da wannan dama zan miƙa godiyata ta musamman musamman zuwa ga almajiran Shehu Tijjani yan ɗariƙa, dan da Shehu Ibrahim da sauran sufaye gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato saboda ni har yanzu a raina ina jin almajiran Shehu Tijjani suna bi na bashi da abu biyu. Almajiran Shehu Tijjani.
Na'am.
Wato saboda sun ka gane sun ɗora hannunsu na tausayi akan wani rauni guda biyu da ya taɓa samu na, wanda inda ba dan Allah ya tausaya min ta hannun almajiran Shehu Tijjani ba sai ka samu zuciya irin wannan sai ta karye. Amma Allah sai ya ɗaure ni da wannan almajiran Shehu Tijjani. To almajiran Shehu Tijjani suna bi na wannan bashi, musamman Muhammadawa da ma sauran sufaye gaba ɗaya.
Masha Allah.
Rauni na farko shine kowa ya san ɗabi'a ta waƙiyata da ta faru da DSS lokacin da Izala suka yi abin da za yi kuma akan Jafar da Albani, saboda an fifita annaba a kansu suka yi abin da su yi.
Muƙaddasan salafiya ke.
Eh, to wannan abin da suka yi su Izala a tunaninsu sun yi don su karya ne, amma almajiran Shehu Tijjani da ƙarfin Allah da kuma nuna tabamuni da nuna tausayi da ni, sai da ya zama da su da suka yi abin suna jin kunya da ba su yi ba ma abin ya fi musu alkhairi, sai abin ya zamanto musu abin kunya tabo, kuma sannan abin da suke so a daina abu ma sai ya ƙaru. So wannan kaga Allah ne ya taimake ni da almajiran Shehu Tijjani. Abu na biyu, wannan rashin mahaifiya. In ka ga yanda wato almajiran Shehu Tijjani in kana biya social media da kira da kira da mi da yanda ake da addu'o'i da text da waya da WhatsApp, kana duba social media kai ka san cewan almajiran Shehu Tijjani ɗayansu in abu ya same su suna ji a ransa. So waɗannan abubuwa guda biyu ba zan taɓa mancewa da gudunmawar da almajiran Shehu Tijjani da sauran sufaye gaba ɗaya suka bayar ba. Muna musu godiya, muna cewa Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna addu'an Allah tabaraka ta'ala ya gafarta wa al'umman manzon Allah duk yanda suke.
Amin.
Allah ya gafarta wa al'umman manzon Allah duk yanda suke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh, muna godiya da lokacinka, a huta lafiya.
To assalamu alaikum.